Ga al'umma sun zo suna kokensu akan wannan gada da aka yi ta azzalumi mai agogo ɗan kwangila. An ba shi kwangila, ya yi gada ba ta kwari ba, ya yi tsimbirin kafirci, ya cinye kuɗi, ya sa siminti ɗan kaɗan. Ɗan ƙarya ne mai sharri ya kai ni kotu, ya kai ni kotun kawo shaida. Kun gani, kun gani, kun gani, ɗan ƙarya ne a kai ni kotun kawo shaida. Yawa ga al'umma haye suna gani an ba da gada. Zaluncin ɗan kwangila, zaluncin ɗan kwangila, zaluncin ɗan kwangila. Muna kira ga mai girma gwamna Dr. Abba Kabir Yusuf da ya kawo wa al'ummar haye ɗauki. An ba ɗan kwangila mai agogo aikin gada, ya zo ya yi gada bata ji siminti ba. In sharri na mai ya kai ni kotun kawo shaida. Kun gani, in sharri ne a kai ni kotun kawo shaida. Wannan kawai an jika siminti buhu 2 da ruwa, aka yi ha'inci, aka yi handaman hayam, aka yi gadar biskit. Ni ne Dawa Allalo Badawa, shugaban matasa na Badawa, shugaban matasa na yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, tsohon yaron kwamishinan ƙananan hukumomi Lamin Sani. Mu muka kai kukanmu a zo aiwa al'umma wannan gadar, saboda muna bi ta hanyar nan an yi tsimbirin kafirci. Na yi kiran sakataren ƙaramar hukumar Nasarawa Honorable Harazimi, na mai ƙorafi akan aikin da ake a gadan nan. Na yi kiran kwamiti kamsila Musa Yaro, na mai ƙorafi akan aikin gadan nan. Na kiran shugaban ƙaramar aiki na ƙaramar hukumar Nasarawa wanda aka ba shi aikin, na mai ƙorafi. Na zo na samu mai agogo akan an yi ha'inci, ba a zuba wa gadan nan siminti ya ji ba, ba a zuba rodina ba. Kaga wannan rodin malam ba 10 ne. Ka ɗauka in sharri ne mai a kai ni kotu. In sharri ne a kai ni kotu. Kaga wani rodin malam ba 10 ne. Wannan rodikan ma duk lambobi 10 ne. Za mu kira ga mai unguwa Kaka, da sanin bakinsa aka yi wannan aikin. Muna kira da dagaci, da saninsa aka yi wannan aikin. In sharri ne a kai ni kotu. Kaga, kun gani?
Sai ka ɗan buɗe rodin nan ma da baki dawa.
Kun gani? An yi tsimbirin kafirci, bata ji siminti ba. Don haka ba mu yarda da wannan aikin ba. Mu 'yan jihar Kano ne, kuma mu 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa ne. Indijin kakanninmu ma a ƙaramar hukumar Nasarawa aka haife su, don haka ba za mu yarda da zalunci ba. Zaluncin ɗan kwangila! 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 Yara da tsofaffi da manya suna kuka, suna alatsi ne Allah wadai da masu wannan aikin, saboda ba haka aka ce ai bai mun sabi.